Shugaban hukumar shirya jarabawar shiga jami'a, Farfesa Ishaq Oloyede, ya bankaɗo badakalar wasu jami'o'i. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kano ta ce ambaliyar ruwa ta lalata wasu yankuna a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Oyo ta yi nasarar kama Olugbenga Asake Olusegun da ake zargi da safarar makamai. Dakarun sojin Senegal sun sanar da kama wani kwale-kwale mai ɗauke da 'yan cilani sama da 200. Haka kuma kotun duniya ta ICJ ta bayyana cewar ci gaba da mamayar yankunan Falasɗinawa da Isra'ila ke yi ya saɓa wa dokokin duniya. A ɓangaren labaran wasanni, za ku cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta kammala ɗaukar ɗan wasan gaban Sifaniya Alvaro Morata daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na labaran PMB. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni zan gabatar da labaran. Shugaban hukumar shirya jarabawar shiga jami'a wato JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede, ya bankaɗo badakalar da wasu jami'o'i ke yi na karya dokar shekarun masu neman shiga makarantun gaba da sakandare a Najeriya. Oloyede ya bayyana cewa wasu jami'o'i na karɓar ɗalibai tun suna da shekara ƙasa da 10, inda suka saba ka'ida da doka ta ƙayyade shekaru wato 18. Da yake jawabi yayin taron manufofin hukumar ta shirya jarabawar shiga gaba da makarantun gaba sakandare wato JAMB a birnin Abuja, Oloyede ya buga misali da jami'o'i kamar ta UNILAG da OAU, waɗanda ke da ƙarancin shekarun da ake buƙata na shekaru 16 kafin a ba mutum damar shiga jami'a. Ya kuma bayar da labarin wata ɗaliba da ta nemi digirin digirgir a wata jami'ar ƙasar Jamus, sai aka gano cewa ta kammala karatunta na jami'a a Najeriya tana da shekaru 15. Ƙasar ta yi mamakin cewa an haifi ɗalibar mai shekara a shekarar 2007, kuma kan fasfo ɗin ta fara jami'a tun tana da shekara 12. Kwamitin da ke ɗauka alhakin ba da gurbin karatu ya tuntuɓi Najeriya don tabbatar ɗalibar ta yi karatu a jami'ar kuma ta kammala, amma an gano tana da shekaru 15 ne ta kammala jami'ar. Gwamnatin Najeriya ta ci tarar kamfanin Meta dala miliyan 220, kamar yadda shugaban hukumar kare haƙƙin masu sayen kayayyaki ta FCCPC, Adamu Abdullahi, ya bayyana. Cikin sanarwar da Abdullahi ya bayyana, ya ce wannan matakin ya yi daidai da dokokin hukumar FCCPC na shekarar 2018 da kuma na shekarar 2020. FCCPC ta bayyana cewa an ci tarar kamfanin ne bayan sakamakon binciken da ƙasar ta gudanar, wanda ya gano musayar bayanai da kamfanin ke yi ta kafofinsa na WhatsApp da Facebook, kuma sun saɓa wa dokar Najeriya. Binciken, wanda hukumar ta FCCPC tare da hukumar kare haƙƙin bayanai ta NDCP suka gudanar a tsakanin watan Mayun shekarar 2021 zuwa Disambar shekarar 2023, ya zargi kamfanin Meta da yin amfani da ɗaukar bayanan mutane, ciki har da sirrinsu, ba tare da amincewarsu ba, kuma da mamayar kasuwanci. Hukumar FCCPC ta kuma buƙaci kamfanin ya biya ƙarin dala 35,000 na kuɗaɗen da ta kashe wajen gudanar da wannan bincike. Gwamnatin Najeriya ta ba kamfanin wa'adin wata 2 ya biya waɗannan kuɗaɗen tara, sai dai kawo yanzu babu wani martani da kamfanin na Meta ya fitar. A wannan Asabar ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara aiki a jihar Yobe domin buɗe wasu muhimman ayyukan raya ƙasa da gwamna Mai Mala Buni ya aiwatar. Da yake jawabi ga manema labarai a babban ɗakin taro na ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Yobe da ke birnin Damaturu, kwamishinan harkokin cikin gida da yaɗa labaru da al'adu, Alhaji Muhammad Abdullahi Bego, ya bayyana cewar dukkan shirye-shirye sun kammala don karɓar mai girma shugaba Tinubu a yau Asabar. A cewar sa, shugaban ƙasar zai kaddamar da bara tallafin kayan aikin gona na biliyoyin naira wanda gwamnan jihar Yobe ya samar. Ya yi bayanin cewa gwamna Mai Mala Buni ya tanadar wa manoman jihar Yobe kayayyakin bunƙasa harkokin noma, musamman saboda akasarin al'ummar jihar ta Yobe manoma ne. Kwamishinan ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnatin Mai Mala Buni za ta ci gaba da gudanar da ayyukan raya ƙasa a faɗin jihar ta Yobe. Kazalika ya ce gwamnatin za ta ci gaba da ba da taimako ga harkokin noma da sauran ɓangarorin raya ƙasa a jihar ta Yobe baki ɗaya. Game da ƙungiyoyin arewacin Najeriya sun baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a duk mako guda da ya hanzarta tare da yin nazari game da halin matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki, tare da ɗaukar matakan gaggawa da za su shawo kan matsalar tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya. Ƙungiyar ta ce dole ne ɗaukar wannan mataki sakamakon yadda ake ci gaba da fuskantar matsin rayuwa, musamman tashin farashin kayayyaki a lokacin faɗin ƙasar nan. Game da ƙungiyoyin arewacin Najeriya ta ce lamarin ƙangin rayuwa da ake fama da shi a ƙasar ya fi kamari a yankin arewaci saboda yanayin al'ummar da ke rayuwa a ciki. Kwamar Jamila Aliyu Ciranci shine shugaban ƙungiyar ta CNG, ya shaida wa manema labarai cewa Najeriya na Tunkarar wani babban mataki na haɗari saboda wahalhalun tattalin arziki da hawa farashi da kuma talauci da yawa al'ummar ƙasar katutu. Sannan ya ce mutum miliyan 133 a Najeriya na fama da talauci, sannan mutane miliyan 20 ba su da aikin yi ko ma a ce sun zama matsala a ƙasar. Hukumar bayar da agaji gaggawa ta jihar Kano wato SEMA ta bayyana cewar ambaliyar ruwa ta lalata wasu yankuna a ƙananan hukumomin Sumaila da Kibiya da Tudun Wada a jihar ta Kano. SEMA ta ziyarci yankunan da abin ya shafa don tantance irin barnar da ruwa ya yi tare da mika rahoto ga gwamnatin jihar don ba su tallafi. Hukumar za ta tabbatar da adadin mutanen da kuma gidajen da lamarin ambaliyar ruwan ya shafa. Kwanan nan dai SEMA da sauran masu ruwa tsaki suka ziyarci yankunan da ake tsammanin za su iya fuskantar ambaliyar ruwa domin gudanar da gangamin wayar da kai dangane da hatsarin da ke tattare da ambaliyar ruwa. A yayin wannan ziyara an wayar da kan al'umma da yankunan da ake zaton ambaliyar ruwan za ta iya shafa. Hukumar SEMA a jihar ta Kano ta bayar da shawarar gina madatsar ruwa ta wucin gadi don kare waɗannan yankuna. Hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ta kuma bayar da tallafi ta hanyar baiwa mazauna yankunan horo da kuma ba su tallafin kuɗaɗe. Coordinator hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA, Dr. Nura Abdullahi, ya yi kira ga jama'a da su daina zubar da shara a magudanan ruwa. Rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta yi nasarar kama Mr. Olubenga Asake Olusegun da ake zargi da safarar makamai. Ana zargin mutumin mai shekara 50 yana safarar manya da ƙananan bindigogi da albarusai daga wasu ƙasashe da yake rabawa yaransa domin aikata miyagun laifuka a sassa daban-daban na jihar da kuma ƙasa baki ɗaya. Da yake wa 'yan jarida ƙarin haske a ofishin shi da ke birnin Ibadan, kwamishinan 'yan sanda CP Sonubi Ayodele ya ce an kawo mutumin ne a maɓoyarsa a cikin wani gida a birnin Ibadan na jihar Oyo. Ya ce an gano tsabar kuɗi naira miliyan 16 da bindiga ƙira AK-47 guda ɗaya da albarusai kimanin guda 1,346 da ƙaramar mota ƙirar Toyota tare da wani mutumi. Kwamishinan 'yan sandan, wanda yi wa manema labarai holan kayayyakin da aka kama, ya bayyana cewa a ranar 9 ga watan Yulin da muke ciki ne asirin wannan mutum ya tonu. Ya ce an cafke mutumin ne a lokacin da jami'an rundunar da ke aiki wato ke binciken ababen hawa a birnin Ibadan suka kama wasu matasa biyu masu suna Abdulaziz Ayatullahi da kuma Abdulaziz Ridwan a cikin wata mota kirar Toyota Corolla da aka gano kunshin albarusai na cikin gida. Kwamishinan ya ce binciken diddigi da 'yan sanda suka gudanar ne ya sa matasan suka bayyana sunan ubangidansu da yake kai musu waɗannan bindigogi a maɓoyar shi. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewar ƙofar jam'iyyar a buɗe take ga duk wanda ke da sha'awar shiga cikin jam'iyyar, ciki kuwa har da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufai. A baya bayan nan dai an ga wani bidiyo da ke nuna wata ziyara da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai wa tsohon gwamnan jihar Kaduna a gidansa. Malam Nasir El-Rufai dai ana zargin ya samu saɓani da gwamnan da ya gaje shi wato Sanata Uba Sani, abin da ya sa wasu ke ganin zai iya ficewa daga jam'iyyar ta APC. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewar har yanzu su ne halattattun 'yan jam'iyyar kuma su suka shige ta don samar da kyakkyawan manufa da kuma ceto al'ummar Najeriya. Sanata Kwankwaso yana mayar da martani ne akan ikirarin korarsa daga jam'iyyar ta NNPP da wasu 'yan jam'iyyar suka ce sun yi a lokutan a makonnin da suka gabata. Sanata Kwankwaso ya ce babu wanda ke da ikon korarsa daga jam'iyyar NNPP, don haka su suka kafa wannan jam'iyya. Mu a ganin mu waɗannan mutane ba 'yan siyasa ba ne kuma ba su fahimci yadda ake yin ta ba, in ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA sun kama wasu nau'in hodar iblis, ƙwayoyi da suka hada da tramadol da allurar pentazocine da kuma morphine sulfate da aka ɓoye a cikin takalma da tufafi da za a yi jigilarsu zuwa Amurka da Ingila da kuma ƙasar Cyprus. Cikin wata sanarwa ta fito daga ofishin wato kakakin hukumar Femi Babafemi, ta bayyana nasarorin da ta samu a yaƙin da take yi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Sanarwar ta ce jami'an hukumar sun kama kimanin giram 250 na hodar iblis da aka ɓoye a cikin takalma da za a kai a ƙasar Cyprus, sa'an nan kuma sama da kilogiram 5 na ƙwayoyi da ke kan hanyar zuwa Amurka da Birtaniya cikin kayayyakin jigila da aka yi nufin safarar su ta hanyar amfani da wani kamfanin wato jirgi da ke jihar Lagos.
Haka kuma jami'an hukumar sun kama wani nau'in tabar wiwi da ake kira Loud mai nauyin kilogiram 440 da aka shigo da ita daga ƙasar Canada zuwa jihar Legas. A wani samame da hukumar ta kai a dajin Ohen da ke yankin Abudu na jihar Edo, jami'anta sun lalata tabar wiwi mai nauyin kilogiram sama da 5,000 a wata gona mai faɗin hekta 3,000, inda aka kama mutum uku da laifi. Hukumar kula da masana'antu ta Dangote ta bayyana cewar har yanzu kamfanonin mai na ƙasa da ƙasa suna cike da takaici yadda ake samar da ɗanyen man fetur ga matatan mai ta Aliko Dangote, wadda ke da ƙarfin tace ganga 650,000 a kowace rana. Kamfanin ya bayyana hakan ne a daidai lokacin da ya yaba wa hukumar kula da man fetur ta Najeriya bisa irin ayyukan da ta yi akan matatan man fetur da yanzu haka manyan kamfanonin duniya ke ba matatar mai ta Dangote ciwon kai. A wata sanarwa ta fitar, kamfanin Dangote ya yi zargin cewa manyan kamfanonin na ƙasa da ƙasa da ke hada-hadar ɗanyen mai sun dage kan sayar da ɗanyen man fetur ɗinsu ta hannun wakilansu na ƙasashen waje, inda ta ce farashin ɗanyen mai na cikin gida zai ci gaba da karuwa saboda cinikin makamai na sayar da kaya akan dala 2 zuwa dala 4 akan kowace ganga ko kuma sama da haka. Kamfanin ya kuma yi zargin cewa kamfanonin da ke haƙo mai na ƙasashen waje suna ganin sun fi baiwa ƙasashen Asiya fifiko wajen sayar ɗanyen mai fiye da su sayarwa kamfanonin na gida Najeriya. To yanzu kuma sai labaran ƙasashen ƙetare. Tuma da yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen waje. Dakarun sojin ƙasar Senegal sun sanar da kama wani kwale-kwale mai ɗauke da 'yanci rani sama da 200 da ke yunkurin tsallakawa zuwa ƙasashen Turai, kwanaki kalilan bayan mutuwar wasu guda 90 da suka yi ƙoƙarin shiga Turai ta barauniyar hanya. Sojojin sun kama jirgin ruwan ne lokacin da suke sintiri a yankin da ake kamun kifi na Lopul, ɗauke da mutum 202, ciki har da mace ɗaya da kuma ƙaramin yaro guda ɗaya. A farkon watan nan na Yuli da muke ciki, wani kwale-kwale ɗauke da mutane kimanin 170 ya kife a cikin gabar ruwan Murtaniya bayan tasowa daga ƙasar Senegal, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutum 90. Wata ƙungiyar agaji ta ƙasar Sifaniya mai suna Caminando Frontiers ta ce mutane sama da 5,000 ne suka rasa rayukansu a watanni 5 na farkon wannan shekarar sakamakon ƙoƙarin shiga ƙasashen Turai ba bisa ka'ida ba. Hukumomi a Namibia sun bayyana kin amincewa da tsawaita takardar shige da fice da aka sani da biza ga wani sarkin Uganda wanda ya je ƙasar domin karɓar magani. Matakin na Namibia na zuwa ne bayan da aka yi ta yada jita-jita cewa an sace wannan basarake ne, lamarin da ya haifar da fargaba a tsakanin ƙasashen guda biyu. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Bugandan ta ce ba a baiwa sarkin Bugandan Ronald Mutum Mutebi takardar wato biza ta watanni 3 ba. Sai dai wasu daga cikin magoya bayansa sun yi zargin cewa gwamnatocin Namibia da Uganda ne suka shirya a sace sarkin. Da kuma samun wannan labari ne magoya bayansa suka shiga zanga-zanga a faɗin ƙasashe na Namibia da suke da wakilci. Gwamnatin Uganda dai ta ce an sanar da matakin wanda ba zai shafi kyakkyawar alakar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu ba. Kotun Duniya wato ICJ ta bayyana cewar ci gaba da mamayar da yankunan Falasɗinawa da Isra'ila ke yi ya saba wa dokokin duniya, yayin da ta buƙaci a gaggauta kawo ƙarshensa da kuma biyan Falasɗinawa diyar illar da mamayar Isra'ila ta yi wa yankunan. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci kotun da ya ba da shawara kan halarci sakamakon manufofin da Isra'ila ke ɗauka a yankunan Falasɗinawa wanda ta mamaye cikinsu har da gabashin birnin Kudus. Ya bayyana cewar alƙalan kotun sun amince da cewar zaman Isra'ila a yankunan Falasɗinawa ya haramta, saboda haka ya zama wajibi a gaggauta kawo ƙarshen matakin. Shugaban kotun ya ce ya zama wajibi Isra'ila ta mutunta wannan matsayi na gaggauta kawo ƙarshen mamayar yankunan Falasɗinawa. Kotun ICJ ta ɗauki mataki na mako guda a watan Fabrairu wajen baiwa ƙasashe da dama damar bayyana matsayinsu akan wannan dambarwa, inda suka bayyana goyon bayansu na kawo ƙarshen mamayar. Akasarin ƙasashen sun goyi bayan wato karkare mamayar da ta shekaru 50, inda suka ce ci gaba da shi zai haifar da mummunan yanayi a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashe. Sai dai Amurka ta ce Isra'ila ba za ta janye daga yankunan Falasɗinawa ba, ba tare kuma da wani ba da tabbaci ba. A nashi ɓangaren wato Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da wannan hukunci.
Wani tashin hankali da ya barke a Bangladesh ya tilasta wa Firayim Ministan ƙasar Sheikh Hasina soke tafiye-tafiyenta da ta tsara zuwa ƙasashen Spain da Brazil a ranar Lahadi, kamar yadda sakataren yaɗa labaranta Na'imu Islam Khan ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa. Tun dai aka baza sojoji a biranen ƙasar a yau Asabar bayan da aka samu arangama a tsakanin ɗalibai da 'yan sanda, wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 100, sannan kuma an sanya dokar haramta wato hana fita har zuwa ranar Lahadi. Musabbabin zanga-zangar ya samo asali ne da wani tsarin wato ɗaukar aiki da Firayim Ministan ƙasar ta bijiro da shi da ya fifita iyalan mutanen da suka yi gwagwarmaya yaƙin neman 'yancin ƙasar tun daga 1971. Wata sanarwa da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar ta nuna kaɗuwa da asarar rayuka da ake ci gaba da samu sakamakon wannan tarzoma. Ɗan takarar shugabancin ƙasar Amurka na jam'iyyar Republican Donald Trump ya ce ya yi magana ta wayar tarho da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Ya sha alwashin kawo ƙarshen yaƙin da Ukraine ke tafkawa da Rasha idan ya samu nasara a zaɓen da ke tafe. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta wato The Truth, Mr. Trump ya ce zai haɗa ɓangarorin biyu domin su sasanta junansu. Mr. Zelensky dai ya tabbatar da kiran a wani sako da ya wallafa a dandalin sada zumunta na Twitter. Ya ce ya amince ya gana da Mr. Trump da kuma tattaunawa da matakan da suka wajaba don tabbatar da dawwammamen zaman lafiya a ƙasar ta Ukraine. Yanzu haka dai abokan Ukraine na fargabar idan aka zaɓi Donald Trump a watan Nuwamba zai tilasta wa Ukraine amincewa da yarjejeniyar da za ta kasance tsakaninta da Rasha, wanda hakan kamar wani shan kayi ne a hannunsu. Ƙungiyar likitocin bayar da agaji ta Doctors Without Borders ko kuma Medecins Sans Frontières ta sanar da cewa an kai wa ofishinta hari tare da ƙona shi a garin Jibo na arewacin ƙasar Burkina Faso. Ƙungiyar ta ce a cikin daren Larabar ta gabata ne aka fara kai wa ofishin nata hari da kuma harbe-harben bindiga a yankin da masu ikirarin jihadi suka mamaye tsawon shekaru 2 kenan, wanda ke kusa da iyaka da ƙasashen Nijar da Mali. Tun a cikin watan Satumbar shekarar 2022 ne dai Kyaftin Ibrahim Traore ya ƙwace ikon mulkin ƙasar wadda ke fama da hare-haren 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi na tsawon shekaru 18, inda ya alkawalin mayar da ƙasar kan turbar zaman lafiya da kwanciyar hankali, amma har yanzu bata sake zani ba. To yanzu kuma sai labaran wasanni. Tuma da labar kamar dawowa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta kammala ɗaukar ɗan wasan gaban Spain Alvaro Morata daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid kan kwantaragin shekara 4 da kuma zaɓin tsawaita na watanni 12. Ƙungiyar ta nemi jin wato kuɗin sakin Morata wanda aka ce ya kai fam miliyan 11 kafin daga baya aka biya kuɗin sayan shi. Ɗan wasan mai shekaru 31 shine ya sanya wa Spain kambu a gasar Euro 20 na shekarar 2024 kuma suka lashe a farkon wannan watan. Morata ya fara kwallonsa ne a Real Madrid, daga baya kuma ya koma Juventus da Chelsea wasa. Ya lashe Champions League sau biyu a Real Madrid, ya kuma ci kofin Italiya sau biyu a Juventus. Morata ya kuma ci ƙwallo 36 cikin wasa 80 da ya buga a ƙasar ta Sifaniya. To nan kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta ɗauki ɗan wasan Faransa Leny Yoro daga Lille kan kwantaragin shekara 5 kan kuɗin zurutun kuɗi naira miliyan wato 52. Ɗan wasan bayan zai zauna a Old Trafford har zuwa shekarar 2029 da kuma zaɓin ƙarin watanni 12 idan kwantaraginsa ya ƙare a ƙasar. Yoro, wanda ya fara bugawa Lille wasa lokacin yana da shekaru 16, ya kuma buga Real Madrid da Paris Saint-Germain duka sun neme shi. A gefe guda kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta nuna sha'awar ta kan dan wasan. Ya kuma buga wasanni 32 a kakar da ta kare ta bara, ya kuma ci ƙwallo biyu yayin da ya taimaka wa Lille shiga wato zama cikin gasar a mataki na huɗu da kuma sunansa ya yi fito a cikin wato gasar da aka buga. Buga babbar ƙungiyar ƙwallon kafa mai buri kamar Manchester United a farkon shekaru na ƙwallo ba ƙaramin abin alfahari ba ne, kamar yadda Yoro ya bayyana. Tun a farkon tattaunawar mu da ƙungiyar suka shirya yadda za su taimaka mana haɓaka a wannan ƙungiyar, sun kuma nuna damuwa kan iyalai na, kamar yadda ya bayyana. To a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen labaran, sai dai tun da farko kun ji cewar shugaban hukumar shirya jarabawar shiga jami'a Farfesa Ishaq Oyedele ya bankaɗo badakalar da wasu jami'o'i ke tafkawa a ƙasar nan.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kano wato SEMA ta bayyana cewa ambaliyar ruwa ta lalata wasu yankunan jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Oyo ta yi nasarar kama Olugbenga Asake Olusegun da zargin safarar makamai. Dakarun sojojin Senegal sun sanar da kama wani kwale-kwale da ɗauke da 'yancin rani sama da 200. Kotun duniya ta ICJ ta bayyana cewar ci gaba da mamayar da yankunan Falasɗina da Isra'ila ke ya saba wa dokokin duniya. A ɓangaren labaran wasanni ko kunciyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta kammala ɗaukar ɗan wasan gaban Spaniya Alvaro Morata daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. To a daidai wannan lokaci kuma zan yi ban kwana da ku a madadin dukkanin yan uwa abokan aiki da suka tallafa wajen ganin dukkanin shirye-shiryen sun zo muku. Ni Yahaya Hassan iya tare da gabatar da labaran ke cewa mu kwana lafiya.